To bayan labaran duniya za ku ji irin ra'ayoyin da wasu 'yan Najeriya suka bayyana a game da yajin aikin da ƙungiyar kwadagon ƙasar ta yi don neman ƙarin yawan kuɗin albashin ƙasar mafi ƙaranci. Kamar kowace ranar Litinin, yau ma Mahmud Ibrahim Kwari zai gabatar da shirin 'yan ƙasa da hukuma. Zuwa ɗan anjima kaɗan kuma za mu buɗe muku layi ku kira ku bayyana ra'ayoyinku. Tambayar yau ita ce, menene ra'ayinku game da yajin aikin da ƙungiyar kwadagon Najeriya NLC ta shiga? Idan kuna ganin zai haifar wa 'yan Najeriya da ɗa mai ido, menene dalilin ku? Idan kuma kuna ganin yajin aikin babu fa'ida, menene dalilin ku? Lambar da za ku kira ku bayyana ra'ayoyinku ita ce +1 202 980 6850. Yanzu dai za mu fara da shan labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ƙungiyoyin kwadagon Najeriya sun fara yajin aiki a yau Litinin. An rufe makarantu da ofisoshin gwamnati, lamarin ya kuma yi tasiri a tashoshin jiragen sama. Sannan an kashe babbar na'urar samar da wutar lantarki ta ƙasar bayan da tattaunawa tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin ta kasa cimma matsaya akan sabon mafi ƙarancin albashi. Matsalar tsadar rayuwa mafi muni da aka gani cikin shekaru da yawa a ƙasar da tafi yawan al'umma a nahiyar Afirka ta sa 'yan Najeriya da dama samun kansu cikin mawuyacin hali a ƙoƙarin samun abinci. Ƙungiyoyin kwadagon Najeriya na NLC da TUC sun buƙaci ma'aikata su daina aiki bayan da gwamnati ta ƙi ta ƙara mafi ƙarancin albashin da zai zarta naira 60,000 a kowane wata, a cewar kafafen yada labaran ƙasar. 'Yan jarida da jami'an kiwon lafiyar Falasɗinu sun faɗa a yau Litinin cewa harin da Isra'ila ta kai ya kashe akalla mutane 11 a Gaza, yayin da Amurka ke ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da za ta ƙunshi dakatar da faɗan da kuma sako mutanen da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su. Rundunar sojojin Isra'ila ta ce a yau Litinin dakaranta sun kai hare-hare ta sama akan wurare fiye da 50 a zirin Gaza, yayin da sojojin ƙasa suka kai farmaki a tsakiyar Gaza da kuma kudancin birnin Rafa. Rundunar tsaron Isra'ila ta kuma sanar da cewa wani ɗan Isra'ila da aka kyautata zaton an yi garkuwa da shi, an bayyana cewa an kashe shi a harin da Hamas ta kai a Isra'ila a watan Oktoban bara. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya tattauna da jami'an Isra'ila akan shirin samar da zaman lafiya, a cewar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da yammacin jiya Lahadi. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris da mai ba da shawara kan harkokin tsaron Amurka Jake Sullivan za su halarci wani taron zaman lafiya na Ukraine a Switzerland a ranar 15 ga watan Yuni, a cewar fadar White House a yau Litinin. Harris za ta je birnin Lausanne na ƙasar Switzerland domin jaddada ƙudurin Washington na goyon bayan ƙoƙarin Ukraine na tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa bisa ga 'yancin Ukraine a matsayinta na ƙasa da kuma ƙa'idojin yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya, a cewar Kristen Allen, shugabar sadarwar mataimakiyar shugaban ƙasar. Sanarwar ta ce Harris za ta sake jaddada goyon bayan Amurka ga al'ummar Ukraine yayin da suke kare kansu daga mamayar da Rasha ke ci gaba da yi. Fadar Kremlin ta sha nana ta cewa ya kamata duk wata tattaunawar samar da zaman lafiya a Ukraine ta hada da Rasha, wadda kuma ba a gayyata a taron ba. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wasu alƙalaman ƙidaya da aka fidda a hukumance da sanyin safiyar yau Litinin sun nuna cewa 'yar takarar jam'iyya mai mulki Claudia Sheinbaum ita ce ta lashe zaɓen shugaban ƙasar Mexico, kuma ita za ta zama shugabar ƙasa mace ta farko a ƙasar. Shugaban hukumar zaɓen ƙasar ya ce wata ƙididdiga daga sassan ƙasar ta nuna Sheinbaum, tsohuwar shugabar birnin Mexico City, ta lashe tsakanin kashi 58.3 cikin 100 zuwa kashi 60.7 cikin 100 na kuri'un da aka kaɗa.
Hoy hemos hecho posible el pueblo de México.
Claudia ta ce, "A yau mu al'ummar Mexico mun bari a ci gaba da aiwatar da alkawarin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar Mexico Andres Manuel Lopez na kawo ƙarshen cin zarafi da ya dabaibaye Mexico, kuma a karan farko a cikin shekaru 200 an samu mace a matsayin shugabar jamhuriyar."
A ƙasar da ke da mabiya ɗarikar Katolika kusan miliyan 100, Claudia za ta kuma zama shugabar Mexico ta farko wacce ta kasance Bayahudiya. Kotun kolin ƙasar Pakistan ta yi watsi da hukuncin da aka yanke wa tsohon Prime Ministan Pakistan Imran Khan da ministan harkokin wajensa Shah Mahmud Qureshi a shari'ar da ta shafi yin sakaci a harkokin sirrin ƙasar. A cikin wata gajeruwar sanarwa da wakilin Muryar Amurka ya shaida a yau Litinin, wasu mambobin babbar kotun biyu sun sanar da wanke Khan da Qureshi yayin da suka amince da karar da suka ɗaukaka akan hukuncin da aka yanke Matakin daina zuwa ne bayan da wata ƙaramar kotu ta musamman a watan Janairu ta yanke wa Khan da Qureshi hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari kowannensu saboda bayyana abin da ke cikin wani saƙon sirri da jakadan Pakistan a Amurka na lokacin ya tura Islamabad.
Mu je ga shirinmu na gaba.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu. Kamar yadda mai yiwuwa ba za a rasa ji ba a farkon shirin, yau ma'aikata a Najeriya sun amsa kirar gamayyar ƙungiyoyin kwadugo wajen shiga yajin aikin neman ƙarin albashi mafi karanci na naira 477,000 da rage tsadar wutar lantarki. A Abuja, ma'aikatu, bankuna da sauran sassan gwamnati sun kasance a rufe. Nasir Adamu El Hikaya ya jiyo ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar a game da wannan al'amarin.
Ni sunana Alhaji Sa'idu, ni mutumin Kano ne, ina sai da yajika a nan Central Area. Shi yajin aikin a alamu dai kamar zai tasiri. Yanzu dai ba kowa gurin, bankuna a rufe, ma'aikatun gwamnati a rufe, mu ma 'yan kasuwa da muke jira ba kowa a goma, muna zaune kamar masu gadi.
Wato ya nuna da yau ba ciniki kenan.
Ba ciniki wallahi. Wallahi ba ciniki. Dai muna sa ran kuma Allah ya sa gwamnati ta dube mu da idan basira, ta ɗan sauke mana wannan matsaloli, ta karɓi shawarar masu yajin aiki din.
Wonin farko na yajin aikin ya nuna yadda zafin yajin yake don yadda ya dakatar da ayyukan gwamnati cak, inda ta kan tituna da aka saba ganin cinkoson motoci a irin ranar Litinin kan zama shara-shara ko ma wayam don ma'aikata sun yi zaman su a gida.
We can bring their hurting powers, gain our freedom when we learn that the union makes us strong. Solidarity.
Jami'an ƙungiyar kwadagon sun shiga zagawa ma'aikatu don tabbatar da duk ma'aikata sun bi wannan umarnin. Mukaddashin sakataren ƙungiyar kwadago ta TUC, Comrade Hassan Salihu Anka, ya ce tamkar gwamnati ta yi biris ne da bukatun ma'aikata. An yi wa Comrade Anka tambaya shin baya jin zai iya zama a fara kamar da gaske sai can a janye yajin?
Allah da yake da gobe, ba wanda ya san gobe. Amma dai wannan yajin aiki yajin aiki ne na ƙasa baki ɗaya, kuma kowa yana ciki. Ko mai sai da fiyo wata yana cikin wannan yajin aiki don yana ji a jikinsa. So magana ma wai wani a ɗage yajin aiki duk bai mata so ba. To me bambancin da yin yajin aiki da yajin aiki? Ai ba bambanci. Kowa a yunwace yake, kowa cikin yunwa yake.
Yajin aikin dai ya shafi hatta filayen jiragen sama da suka zama sai kwarya-kwaryan aiki.
Ni ban san za a yi abin ga yajin aiki ba. Sai da shugaban an kace mai ana yajin aiki. To yanzu ban san abin da ne ba. Na riga na biya kuɗin tiket zan tafi. Ban san za a tafi ba za a tafi ban sani ba.
Za a zuba ido a ga yadda gwamnati za ta iya shawo kan ma'aikatan daga yadda ta cije kan biyan naira 60,000. Ma'aikatan lantarki ma sun ɗau matakin kashe wutar, inda birane suka ɗau rugugin na'urorin samar da wuta, musamman ma a gidajen 'yan jari hujja. Su kuma talakawa dama tamkar alfarma ce ganin hasken wutar a gidajensu. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida na El Hikaya. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A duk lokacin da ake so kuma ana iya zuwa shafinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu kuma lokaci ne da za mu gabatar muku da shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma.
Mulkin kai ba son kai ne ba, ba ni ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai ba.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Subsidy na takin zamani, irin subsidy noman alkama, za ka ga kowane mutum ne da yake Jigawa zai iya amfana daga irin wannan abubuwa da ta yi.
Wannan shekara ɗaya da gwamna Dan Modi ya yi, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
A gwamnatance da ake gwamnati irin ta jihar Jigawa, mu ba ta yi mana irin wacce wancan gwamnatin suka yi mana ba.
Hanya da aka yi mana yanzu daga Shuwaru zuwa Isar ko a Saudiya.
Ba wani aiki, kawai dai ya wuce da jiniya wi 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 ya wuce, mu muna zaune. To gwamnatin ta noma ba abin da ta aikata balle gwamnatin jiha.
Al'ummar Jigawa kenan a arewa maso yammacin Najeriya suke auna mizanin gwamnatin gwamna Umar Namadi bayan cikarsa shekara guda yana jan ragamar jihar. A dakace mu.
Yau ga wasu nan su ke nukura don mun san yance mun nasara, wasu ma a ciki nasu sun fara haɗa gulu matsakani kan akara ko oho gama ko sun dara.
Madalla. Masu ware, baya ga shugaban ƙasa, a ranar 29 ga watan Mayun bara ne galibin gwamnonin Najeriya suka karɓi rantsuwar kama aiki bayan kammala babban zaɓen ƙasar a watan Maris. Mafi yawa daga cikin gwamnonin dai sabbi ne, wato dai wannan shine wa'adinsu na farko, wadda bayan sun karkare shi za su iya neman zango na biyu a shekara ta 2027 idan Allah ya kai mu. Tuni dai 'yan ƙasar suka fara sanya sikeli domin auna mizanin ayyukan da shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya yi da ma waɗannan gwamnoni a cikin shekarar farko ta wa'adinsu na farko. Ko da yake su ma gwamnatocin sun fara yi wa kansu hisabi ta hanyar bayyana nasarorin da suka ce sun iya cimmawa a cikin waɗannan watanni 12 da suka shuɗe. Jihar Jigawa, arewa maso yammacin Najeriya, na cikin jihohi masu gwamnoni wa'adin farko, kuma tana cikin jihohin da jam'iyya mai mulki a Najeriya, wato APC, ta kafa gwamnati a ciki. Kuma tuni jami'an gwamnatin ta Jigawa suka fara bayyana wa duniya irin nasarorin da gwamnansu ya cimma a wannan shekara ta farko ta wa'adinsa na farko.
In ka ɗauki ma'aikata ayyuka, za ka cewa da aka zo akwai ayyuka da muka gada na yin hanyoyi guda 26 a faɗin jihar Jigawa, wanda kuɗin su ya kai kimanin biliyan 81 da kuma miliyan 800, wanda a halin da ake ciki a cikin hanyoyin nan guda 26, na iya mai tabbatar muku cewa guda 10 an kammala su, guda 15 kuma za a iya gama su zuwa ƙarshen wannan shekarar. Yanzu idan ka ɗauki maganan ma'aikata, akwai waɗanda aka ɗauka da aikin wucin gadi da suke aikin koyarwa a makarantunmu, wanda sun kai 3,220, a ba su takarda aiki ta musamman ta dindindin a wannan aikin. Sannan kuma akwai waɗanda suke aiki na matakan lafiya a asibitoci da aka gina a faɗin jihar nan, su ma sun kai mutum 1,000, mutum 827 wanda suna ƙananan ma'aikata. Akwai kuma mutum 173 waɗanda kuma waɗannan manya-manyan likitoci ne za a kai ɓangaren lafiya a faɗin wannan jihar tamu. Harkar noma a jihar nan, yau ka duba ka ɗauki abin da ake nema ta ɓangaren noma, za ka tadda irin zama da aka yi da World Bank, an zauna da African Development Bank, an ɗauko cewa za a dawo da inganta noman alkama a faɗin Najeriya, wanda za ka tadda Jigawa cewa ta ba da rawar gani, wanda har an bata kashi da ya kai 40% da za a yi na noman alkama. Kuma alhamdulillah an nemi Jigawa ta noma alkama kamar hekta 40,000, wanda ya kai ga Jigawa ta samar da hekta 55,000 a wannan noma da aka yi na alkama cikin irin wannan haɗaka da ake.
Honorable Sagir Musa kenan, kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin Jigawa. To ko mai al'umma ko 'yan ƙasa a jihar ta Jigawa ke faɗi dangane da kamun ludayin gwamnatin ta Umar Namadi?
Assalamu alaikum, ni ne Lawan Ali Galadanci. Mu dai cikar mulkinsa he godiyar Allah. Amma misali inda muka samu gargada kamar wannan rahin lafiya da ake aka ɗau nauyi talaka ya je a yi mar magani, to an ba ta wannan siga talaka ba zai mori gwamnati wani. A sa ido ga malaman asibiti, gaskiya suna walakanta mutanenmu na ƙauye.
Assalamu alaikum, ni Suleiman Musa Galadanci ne. Korafi na shine akan gwamnatin Dan Modi. Ruwa muna da shi da, amma yanzu ruwa ya katse mana na famfo, rijiyoyi babu, ba kuma yi mana gyara ba. Da lokacin gwamnatin Sule kaga magani idan ka je asibiti kyauta ne, ɗaukar jini kyauta ne. Yanzu idan ka je asibiti ɗaukar jini 15,000.
Sunana Idris Adamu Wurma. Mu kan mu ya kamata mu faɗi mulkin Dan Modi. Hanya da aka yi mana yanzu daga Shuwaru zuwa Isar ko a Saudiya.
Sunana Nasiru. Ba wani aiki, kawai dai ya wuce da jiniya wi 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 ya wuce, mu muna zaune.
To gwamnatin ta noma ba abin da ta aikata balle gwamnatin jiha.
Sunana Hashimu Wanzan daga nan tashar Yashi. Mu dai abin da zamu ce da gwamnatin nan, muna tare da ƙalubale iri-iri, kamar mu da muke nan sabuwar tasha, akwai mu da ƙalubale na ruwan sha.
Gaskiya mu dai ba abin da zamu ce da gwamnatin Malam Umar Namadi sai godiya. Ko da wajen ɗaukar ma'aikata da ya ba su, musamman ma ma'aikatan da ɗauka, musamman malaman makaranta da kuma ma'aikatan lafiya.
Ni Murtala Muhammad Sunusi nake. Cikar gwamnatin Dan Modi shekara ɗaya, mu a gwamnatance da ake gwamnati irin ta jihar Jigawa, mu ba ta mana irin wacce wancan gwamnatin suka yi mana ba. Don lokacin su da za mu manta ba da ya shekara ɗaya, mun ga abun shekara 3 fiye da na APC. Duk da haka again mulkin Badaru ya fi shi, shi ma lokacin da ya shekara ɗayansa ya ninka wannan abubuwan da ya shi kuma a wannan lokacin.
Sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more
Baya ga talakawa na can ƙasa, ƙungiyoyin rajin ci gaban al'umma da ke gwagwarmayar shugabanci na gari su ma sun saka nasu sikelin wajen auna gwamnatin ta Jigawa.
In ka duba za ka ga kamar daga irin subsidy na takin zamani, irin subsidy noman alkama, yanayin ɗaukan mutane aiki, yanayin ɗaga darajar filaye da ta yi a Jigawa, za ka ga kowane mutum ne da yake Jigawa zai iya amfana daga irin wannan abubuwa da ta yi. To amma duk a tsarin rayuwa ba ka rasa akasi. Duba da yadda aka sha ta taba ba shi kansa a wurin irin yanayin ɗaukan aiki, musamman ɓangaren JTH ɗin nan, zaka ga cewa an samu kurakurai. Wannan ya matsa hazo da aka yi suna daga cikin 'yan matsaloli da suka tada mana hankali a wannan shekara guda ɗin nan gaskiya.
Kwamar Salisu Mazge Gumel kenan, guda cikin jagororin ƙungiyoyin ci gaban al'umma a Jigawa. To da yake magana ake yi ta wanzar da shugabanci na gari a tafarkin demokuraɗiyya, abu ne sananne cewa 'ya'yan jam'iyyar hamayya na taka muhimmiyar rawa ta wannan fuska.
Ita demokuraɗiyya gwamnati ce ta al'umma, aka yi ta don al'umma. Bayan da za a yi a zaɓi gwamna don al'umma sannan ya ringa alkawari yana sabawa. Gwamna Dan Modi yana ɗaya daga cikin gwamnoni a Najeriya wanda in suka alkawari su yi rantsuwa su karya. Kasan yana cin zaɓe, ya je yana kewaye ya yi rantsuwa akan cewa an sace kuɗi akan harkar noma, kuma tun da aka yi wannan rantsuwar har yau ba abin da ya faru. Sannan idan ka duba duk structure da ka gani har yanzu mai kyau a babban birnin jiha wadda Sule Lamido ya ce, to ya za mu yi mu tafi a haka? Sannan babu inda zaka kewaya du Jigawa ka ga inda ake project wanda zai burge ka cewar eh lalle an yi hanyar da zai boosting economy din wato jihar Jigawa. Ba wani magana ci gaba. Bai kamata a ce jihar Jigawa ta koma jihar ƙauye ba. Ya kamata a ce ɗorawa ake akan abubuwan da Sule Lamido ya, amma jawo mu baya ai kamata. Saboda haka wannan shekara ɗaya da gwamna Dan Modi yayi, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Comrade Umar Danja na Haɗeja kenan a jam'iyyar PDP da ke hamayya da gwamnatin Jigawa. Masu are, ƙarshen shirin 'yan ƙasa da hukuma na yau kenan, sai makon gobe idan